Ni marainiya ce. Mahaifiyata ta rasu ta bar tun ina da kwana 8 da haihuwa mahaifiyata ta bar duniya. Sannan an yi garkuwa da mahaifina kan hanyar shi ta Zamfara zuwa Sokoto. An yi garkuwa da shi, an sa ranar aure na, kafin a yi garkuwa da shi an sayar da komi namu wurin karɓar shi. An haɗa kuɗin an fansar shi, an je kaiwa, ko da aka je an kashe shi. Daga ƙarshe wanda zan aura ɗin aka samu matsala wurin auren. To yanzu na samu mijin aure ya kai so uku. To rashin abun auren ya hana a yi auren. Yanzu na samu wani tsayayye, an tsayar da magana aure da ni da shi. To ba abin da za a aurar da ni, kuma wadda take riƙo na ba ta da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haƙiƙa labarin wannan baiwa Allah matashiya ya kimanin shekara 29 yana da matuƙar sosa zuciya. Wannan matashiya mai suna Khadija Abubakar, 'yar ƙaramar hukumar mulkin Gusau da ke jihar Zamfara. Labarinta yana da matuƙar sosa zuciya domin mahaifiyarta ta rasu tun tana da kwana 8 a duniya. Ta taso hannun wata baiwar Allah da ta riƙe ta a tare da mahaifinta. Bayan ta kai shekara 20 da wani abu, ana ƙoƙarin a aurar da ita, Allah ya jarabci mahaifinta, ko in ce ya jarabce su 'yan bindigar sun ka addabi jihar Zamfara, sun ka sace mahaifinta. Bayan an sayar da dukkanin abun da sun ka mallaka, an kai masu da sunansu sako shi. 'Yan bindigar sun ka karɓe kuɗin kuma sun ka kashe shi bawan Allah. Wanda hakan ne ya sa dukkanin mazajen da ke zuwa neman ta, abun aurar da ita ya zama masu, wai abun aurar da ita ma wannan baiwar Allah ya zama ƙarfen ƙafa. Wanda yanzu har an shekara 4 mazaje da dama na zuwa wurin neman aurenta amma babu hali. Kuma kamar yadda yake al'adance, duk mace ta kai tana da shekaru wanda ya kamata a ce ta yi aure, musamman wannan baiwar Allah wanda bai kamata a ce tana zaune ba har ta kai shekara 29 a duniya ba tare da ta yi aure ba. A kan haka ne ta kawo koke a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Human Rights Defenders da ke Gusau, jihar Zamfara, domin ganin irin ayyukan da ƙungiyar ke yi na ko akwai za su taimaka mata. Wanda kasance ba ƙungiya ba ce da ta ɗauka kuɗi aljihunta ba mutane. Ta ga cewa ya kamata ta yi hannun dama ta yi kira ga al'umma na faɗin duniya, duk wanda yake da hali ya taimaka domin ceto rayuwar wannan baiwar Allah. Marainiya ce, ba uwa, ba uba, ba hali. Ga dai cikakke da muka tattauna da ita wannan baiwar Allah tare da su jagororin wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders da ke jihar Zamfara. Ku taimaka domin taimakon wannan baiwar Allah, ba ku san taimakon da Allah kuma zai yi muku ba.
Sunana Khadija Abubakar.
Shekarun ki nawa?
Shekaruna 29.
A daga wani gari, wacce jiha?
Daga Gusau, Hayin Malam Ibrahim.
To ga ki kin zo a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, a me ke tafe da kiya?
Na zo neman taimako a wannan ofis. Ni marainiya ce. Mahaifiyata ta rasu ta bar tun ina da kwana 8 da haihuwa mahaifiyata ta bar duniya. Sannan an yi garkuwa da mahaifina kan hanyar shi ta Zamfara zuwa Sokoto. An yi garkuwa da shi, an sa ranar aure na, kafin a yi garkuwa da shi an sayar da komi namu wurin karɓar shi. An haɗa kuɗin an fansar shi, an je kaiwa, ko da aka je an kashe shi. Daga ƙarshe wanda zan aura ɗin aka samu matsala wurin auren. To yanzu na samu mijin aure ya kai so uku. To rashin abun auren ya hana a yi auren. Yanzu na samu wani tsayayye, an tsayar da magana aure da ni da shi. To ba abin da za a aurar da ni, kuma wadda take riƙo na ba ta da lafiya, ba ta da abin da za ta min aure. Shi yasa na zo nan wurin don Allah inda za su taimaka min da abin aure.
A shin kin taɓa yin aure ko kuma wannan ne karon farko za ki aure?
Ban taɓa yi ba.
Tun yaushe a wannan abu ya sami shi mahaifinki?
Shekara 4 da suka wuce yanzu.
Tun shekara 4 sun ka wuce kenan kin ka samu mijin aure, amma rashin abun ya hana in an zo yi sai ko?
Eh.
Yanzu ga wanda ke son ya taimake ki, ko kina da asusun ajiya na banki wanda za a yi amfani da shi ya?
Kamar ya
Asusun account number.
Eh, ina da account.
To yana akan ki koko?
A'a.
Za ki ba da shi ya? Ga mai son ya ba da tallafi nai, kasancewar a wannan zamani abubuwa sun kasance da suke, idan mutum yana son ya zo ya ganki ido da ido, ko kuma ƙila yadda zai yi ya haɗu da ke ya, ko kuma ya haɗu da wannan ofishi, waɗanne irin hanyoyi za a bi?
To, za a iya zuwa wannan ofis ɗin ko kuma zan ba su number waya na.
A faɗi ina ofishin yake.
Nan Human Right, Kambari Plaza.
Ok, nan Gusau ko?
Eh.
Jihar Zamfara, wurin Yar Dole.
Eh.
To za mu sa number wayar su 'yan human right ɗin. Kina aminta sa number su?
Na aminta.
To, a account number fa?
Ko nasu ɗan aka ba da ba matsala.
To babu matsala, muna godiya. Shi wanda zai aure ki ɗin, kamar dami dami kin ka buƙata na auren?
Kayan ɗaki kawai, irin gado da kujeru da kayan dai abin da ake sawa a cikin ɗakin mace in za a aurar da ita.
Shi kike buƙata ko?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Hassan Haruna, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, Zamfara State.
Ga wata baiwar Allah mun ga ta zo wurinku tana neman wani tallafi. Ya ta tunkare ku?
Alhamdulillahi, kamar da kaga wannan ɓoye Allah ta zo, ta zo ne da ƙuduri na wani taimako da taka buƙata mu yi mata, wanda ya danganci matsala aure da aka zuwa neman ta, amma rashi ya hana auren.
Ganin cewa ƙungiyar ku ba ƙungiya ba ce wadda kila an ka sani wadda take taimakekena musamman na ba da wasu kuɗi a yi wani abu. Ya za ku yi da ita?
Dama mun gaya mata cewar kamar yadda take tunani, tana tunanin kawai muna da kuɗi da za mu iya tallafa mata ta ɓangaren aure. Shine muka gaya mata cewa dama ƙungiyar mu ƙungiya ce mai zaman kanta ta Human Rights Defenders and Advocacy Center. Ba kuɗi gare mu ba, ba wani ka ba mu kuɗi ba, ba wasu kuɗi suka hito mana daga saurare ba, a'a, ba mu da su bari mu tallafa mata. Amma dai lamarin ta mu ma ya taɓa mu, muka yi tunanin cewa ta gehen mu a tawa on site abin da ya kamata, muka zauna muka duba muka ga cewa ita ma ya adam ce, duk da yake abin da muka yi bai da alaƙa da nata, amma dai matsalanta na adam. To me ya kamata mu yi? Sai muka yi tunanin ba mu da kuɗi, ofis ɗin bai da kuɗin da za mu iya tallafawa, za mu iya tallafa mata ta je akan matsalarta. Amma bari mu yi amfani da wannan kafa ta yaɗa kokenta ga mutane individual, wanda duk Allah ya ga, duk wanda ya ga tausayi ya ji tausanta, to ya taimaka mata don Allah. Domin mi lamarin tana da buƙata a yi rescue life ɗinta. Ta kawo bayan ta faɗi, ta ce ba taɓa sanin wata harka ta banza ba, kuma tana roƙon Allah ya kare ta daga hakan. To muka yi duba ya kamata a shiga cikin matsalarta, mu yi kira ga duk general public, kowane irin mutum, ba tare da kallo jinsi ko na ba ko addini ba, a taimaka mata don Allah, don mai halin taimaka mata ya taimaka mata, ya adamci. Sannan case ɗinmu ma bai da alaƙa da issue ɗinmu, bai da alaƙa da ita. Mun gaya mata cewa mu abin da ya shahi mutane masu kisa-kisai ne muka bi, ba Waɗanda aka ci zarafinsu.
Waɗanda aka ci zarafinsu.
Amma ko kuma inda akwai alaƙantuwa, ko da at least a ce wata matsala ce wadda yau muna ɗaukar lauyan ba ta kyauta ya je ya bi mata matsalarta ko ina ne, ba ta singul kwabo ba, to za mu iya tsaya mata. Amma muka ci mata to bai shahi hakan ba, amma dai mi akwai tausayi cikin lamarinta. To shi yasa muka yanke shawarar cewa bari mu yi unhwani da wannan dama mu ga mun isar da sakonta ga al'umma ga baki ɗaya domin su taimaka su a samu mata mahita.
Wanda ya son ya taimake ta, ya zai ya ganta da ido da ido ko kuma ya haɗu da kuwa domin tabbatar da abin da kuka faɗa cewa gaskiya ne?
Alhamdulillahi, kawar daga cikin bayanin da kai, mu ma mun mata wannan bayanin cewa mu ma kanmu individual da nan tun nan cikin office mun kai ta tunanin cewa mai nera, mai taro, mai nera, kowa yana iya ba da nashi gudunmuwa. Don yanzu haka mun fara, amma dan abin da za mu bata bai ta kara karya ba. So amma muka ga ce mata tana da account wanda kila ko da sauran mata ce tana da account, amma account ɗin tana da problem, matsala. Muka ce to ya kamata a yi? Muka yanke shawarar, to shine ta ba da bayanin cewa to tana buƙatar don Allah ga don mai buƙatar taimakonta ya biyo ta ofishinmu da ke nan Kambar Plaza, office number 26, 2526, ya biyo ta nan, mu kuma mu neme ta. Don mu ma before kahin mu yi hakan, sai da muka koma muka yi bincike akan bayanin ta zo mana, don ba ko na bayani zaka zo mu da shi ba shikenan mu ƙyale ka haka. Sai da muka koma har su mai anguwar su, muka je muka bincika, muka aka ba mu reality in picture cewa duk bayanin ta faɗa mana gaskiya haka ne. An sha haɗa issue dan auren, amma matsaloli suna biyuwa baya sakamakon rashi. Mahaifiyanta kawai ta yi bayani an yi kidnapping na ce, uwa ta mutu, kaza, ga halin take ciki. Yanzu ma an waye gari kusan ita ce ɗauke da kanta, so ga kuma ƙanne yara. To muna dubo yanzu ne abin ya taɓa mu a cikin bayanan da ta yi da kuma bayanan da muka samu akan tarihinta. Don Allah ma kiran ma da ya kamata ma mu yi, dukkan masu hali wanda duk Allah ya kore mawa gwargwado su ɗan riƙa yin bincike cikin anguwanninsu, su samu irin waɗan don zaƙulo irin waɗanga mutanen masu irin wagga matsala, su yi abin da ya kamata su yi, don kowa bai san dalilin da zai zamo tsira gare shi ba gobe kiyama akan wani abu da ka yi.
Za ku ba mu number wayar ku, number account number ɗinku ne, ko kuma za ku faɗi number wayar ku ga mai son ya taimaka ya kira ku?
Eh, yanzu da yake farko ne irin wannan matsala ta da ta fara zuwa wurinmu, farko za mu fara ba da number waya wadda at least za a yi contacting ɗinmu. Ga mai buƙatar ya taimake ta, to zai kira number wayar mu, mu kuma mai attaching ɗin shi da ita ta hanyar da za ta zo nan ofishinmu, mu haɗa shi da ita ya taimaka mata before kafin ma mu ƙara zuwa na gaba wanda za cin matsaya ko account number ɗinta mu yi bincike mu ga in yana in bai yiwa ma shi kenan, wannan lokacin sai mu ba da account ɗin number ɗin mu. Amma da yanzu za mu ba da number ta mu wadda at least za a iya neman mu akai.
Ba da account, ba da number wayar ku.
070 63 98 38 35.
Ko kuma?
Ko kuma 081 31 96 3457.
Ko kuma a same ku?
Insha Allah. Ko kuma a same mu a nan ofishinmu da ke number 2526 Kambar Plaza, opposite Dole, ina kallon Dole, hanyar Gamman House Road, Gusau, Zamfara State.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.